Insha Allah yanzu yayi. Dan yi haƙuri da Allah in uwa, afuwan da Allah. Allah, amma na tabbata yanzu yayi insha Allah. Ku yi haƙuri saboda waɗanda za su hawo yanzu ba su san abin da muka wannan ba, za mu koma baya. Ku yi haƙuri matsalar da ake samu, amma insha Allah yanzu na san yayi in Allah ya yarda. To tsaya mu sa.
Da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukan hoto.
To.
Da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukan hoto.
To, tsaya kuma mu ji abin da dakta zai ce masa.
Magana ta bidiyo yake cewa sharrin hoto ya fi na zina. Hatsarin hoto ya fi na zina. To wannan ishihadi ne irin nasa. Kamar shi Abubakar Gumi ya taɓa ishihadi, yake cewa siyasa ta fi sallah. Ishihadi ne.
To.
Ihu wai waye suna wancan mai wasa da addinin? Alkali, wai mun kafuta alkali. Eh, mun kafuta, amma ba da abin da kuke nufi ba. Alkali ko jahili ka tambaya san wasa yake da addini. Wanda ya wasa da addini mai hukuncinsa? Ba shi da wata uzuri a wajen Allah. Ba ku karatu ba ne, ku je ku karanta suratul Tauba mana. Muna ba su karatu ba, sun tsaya suna ta ɗumin jiki.
Wallahi Allah ya sa mu dace.
Ku je ku karanta suratul Tauba. Fadin Allah madaukakin sarki: abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taduru qad kafartum ba'da imanikum. Mu a wajen alƙali wasa yake da addini, izgili yake da addini. Kai a wajen ka din da ka ɗauka wannan kai ta shafa. Mu muna ga maka abin da muka sani ne. Kuma kowa za ka tambaya da haka na mutane jama'a ba ya ga sai a ce wannan ai malamin ai comedy ne, comedy da addini.
Magana ta bidiyo yake cewa
Eh, mun ji wannan magana. To, yan uwa, kamar yadda kuka ji, wato wannan shi mujtahidi ne, yayi ijtihadi. Wato abin da ya dan bani takaici, wallahi, haɗa ijtihadin da ya da na Malam Abubakar Gumi, wallahi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Abubakar Gumi malami ne fa, bi ma'anar kalima malami ne, malami ne. Amma wannan shi ma ya kai malami, har ijtihadinsa yana kasancewa kamar na Malam Abubakar Gumi. Kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi, shi ma haka ya yi ijtihadi. Ku ɗan bari tun da mun ɗan samu matsala mu ɗan ƙara karanto ma'anar ijtihadin, sai mu duba kuma mu gani. Wannan littafin, kamar yadda na faɗi, sunansa Ghayatul Ma'mul fi Sharhil Bidayati fil Usul. Littafi ne na in primary ma, littafi ne na in primary da ya shafi fannin usulul fiqh, da ya shafi fannin usulul fiqh. Gashi in kuka duba cikin shafi na 505, ga abin da yake cewa, ya ce: albabu thani ashar, al-ijtihad wa taqlid. Yace ijtihadi da kuma taqlidi. Yace wa fihi sab'atu dawabit, a cikin sa akwai ka'idodi guda bakwai. Yace ad-dabit al-awwal, qa'ida na farko, al-ijtihadu. Menene al-ijtihadi? Me al-ijtihad? Menene ijtihadi wanda wannan bawan Allah shi yayi a wajen dakta? To menene? Sai malam ya ce badlul alim al-ma'ahhal wus'ahu fi istinbat al-hukm ash-shar'i. Wannan shine ijtihadi. Badlul alimi al-mu'ahhali wus'ahu, malami wanda yake da ahaliya, yake da cancanta, ya baza ƙoƙarinsa fi istinbatil hukumi shar'i, cikin zaƙulo hukunci na shari'a. Kamar yadda wannan yanda ya yi istinbati, na rasa ko da yake ya janyo hadisin da ya istinbati a cikinsa, shine na cewa za a ce mai shi ya busa masa rai, kuma shi ba mai busa rai ba ne. Cikin hadisin ya istinbati, a ciki ya fitar da wannan hukunci.
Na gwara mazinaci da mai yin hoto a cikin wannan hadisin ne ya yi istinbati ta nan. To abin tambaya a nan shine, wannan malami ne? Wannan malami ne? Tunda an ce bazulul alimi, wannan malami ne? Al-mu'ahhal, wannan yana da ahliya. Al-mu'ahhal shine zu ahliyatin wa kafa'a, wannan yana da kafa'a, yana da malaka ta ijtihadi, yana da kayan aiki. Iliman da ake tanada kafin a istinbati, wannan ya tanade su da har za a ce yayi ijtihadi, ya tanade su. Wannan tantirin jahilin za a ce yayi ijtihadi har a ce kamar yanda Mala Abubakar Gumi yayi ijtihadi? Dan Allah, ahli sunna masu magana da yaren Hausa, mu ƙarana wannan jahilin da Malam Abubakar Gumi, dan Allah daidai ne? Da har za a ce yayi ijtihadi kamar yanda Malam Abubakar Gumi yayi ijtihadi? Wannan ya san turqul istinbat, ya san hanyoyin da ake bi a istinbat, ya sani, ya san wannan iliman da ake tanada suke zamantowa kamar fatanya gurin istinbati, ya tanade su dama. To wanda shi ijtihadi shine malami wanda yake da ahliya, ya cancanta, yake da cancanta ya baza ƙoƙarinsa. A ina? A wajen istinbati na hukunce-hukunce. Wallahi wannan jahili ne, wallahi jahili ne. Shi yasa to a cikin wannan ta'arifin, kamar yadda na faɗi, za mu ɗan fitar da abu kamar haka. Malamin ya ɗan kawo wa'insu abubuwa don ka gane cewa ba a karɓar ijtihadi daga jahilai. Daidai nan gashi. Kaga wanda ya faɗi ya ce wa yu'khadhu min hadha ta'arifi iddatu umurin hiya. Na ɗaya, an yabzula al-mujtahidu wus'ahu باستفراغ غاية جهوده بحيث يعجز عن المزيد عليه. Yace mujtahidi wanda yake da ala, yake da ilmai na ijtihadi, ya baza ƙoƙarinsa ta yadda zai tattare dukkanin ƙoƙarinsa ya kai limit, iyaka na ƙoƙarinsa, ta yadda zai gaza ƙarawa. Ya wato ya kai limit, iya ƙoƙarinsa ya baza, ya shiga ayoyi da hadisai, ya fitar da hukunci na shari'a. Shi wa shi mujtahidi. Na farko wannan kenan. Na biyu daga cikin ta'arifin ya ce an yakuna al-bazilu juhudahu mujtahidan. Yace wanda zai baza wannan ƙoƙarin nasa ya kasance mujtahidi ne. Da Allah wannan mujtahidi ne? Da Allah wannan mujtahidi ne? Yace fa iza kana min ghairi ahli al-ijtihadi fala yuqbal. Yace in ya kasance wanda ya baza ƙoƙarin ba shi daga ahalin ijtihadi, ba za a karɓa ba, amma dakta shi ya karɓi nasa. Da Allah wannan yana daga cikin ahlul ijtihadi? Yana daga cikin ma'abuta ijtihadi? Yana da ala, yana da ilman da ake tanada kafin a yi ijtihadi? Na hamadahu ne fa, na hamadahu ne fa. Na uku shine ya ce an yakuna al-gharadu min al-ijtihadi ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyyati duna ghayriha. Ya kasance manufar ijtihadin shine sanin hukunce-hukuncen shari'a na aiki na fiqh kenan, ba wa'yansun su ba. Na huɗu ya ce an yakuna ta'arrufu ala al-ahkam ash-shar'iyyah bi tariq. Ku yi haƙuri da Allah. Allah ya so ya ƙara katsewa ne, amma ya dawo. Na huɗu ya ce an yakuna ta'arrufu ala al-ahkam ash-shar'iyyah bi tariq al-istinbat, ya kasance ta hanyar istinbati ne. Da Allah wannan yanzu ya san hanyar da ake bi a istinbati? Dan Allah wannan ya kai? Wallahi bai kai ba.
To wannan shine topic ɗin, ku yi haƙuri, ana ta samun matsala. To wannan shine topic ɗin. Da haka wato shigowa da sunna irin wannan jahilan da kuma kamanta su da su Malam Abubakar Gumi, wallahi ba riba ba ne ga tafiyar sunna. Kawai ni abin da na fahimta shine in dai mutum zai zo ya zazzagi wa'insu, ya kafirta wa'insu wa'inda dakta yake da matsala da su, to wannan yana da ala ta ijtihadi, shine mujtahidi a wajensa. Kawai abin da na fahimta kenan, Allah ya kyauta. Da haka za mu ɗau kira, akwai waɗanda suke ta kira. Da haka za mu ɗauka, akwai wani na ga yana ta kira, za mu ba shi dama. Haka har mu kai ƙarshe. To Allah ya kyauta. To wani ya yi kira amma yana da wannan. Wallahi an ta samun matsala. Amma ban ma san abin da wannan ba. In ma na ga haka ƙila nan matsala ake ta samu, zan iya barin sa ma sai gobe gaba ɗaya in katse shi in bari sai gobe a maimaita. Wato halƙoƙi ne za su yi ta zuwa, zan yi kamar guda huɗu ko biyar. Idan na wannan zan yi kamar guda biyar ko guda huɗu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Akramaka Allah, da wa muke magana? Barka da zuwa.
Ina gaida malam.
To ni ma ina gaishe ka ɗan uwa. Ya wajen?
Salihu, la Salihu ne daga cewa daga Lagos, na bar Lagos na dawo gida Zaria.
Ok, Malam Salihu, barka da zuwa. Ka biyo ne ka saurare mu dangane da karatu da ake yi?
Na saurare ku, malam.
Amma Malam Salihu, kana tare da mu cewa wannan ba mujtahidi ba ne, kuma bai kai matsayin a ce ma yayi ijtihadi ba, ko dai kana?
Wallahi ranar huɗu nan da na ji wannan maganan a bakin dakta, wallahi na tsaya ne shiru, na ce subhanallah. Sai wani abu ya sake ƙarfafa mu, dama ina da wannan tunanin akan dakta, amma sai na sake imani da lallai dakta a iya samun malami a da ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari, amma kuma yakan samu zamiya. Amma tabba a wannan dakta ya samu zamiya, zamiya ba ƙaramin zamiya ba, ko inda akan wannan yaron ne. Ko yau da na ga sanarwa a social media ana taɗin cewa wannan yaron an gwamnatin Neja ta dakatar da shi hawa mimbari har abada, na ce alhamdulillah. Ban sani abin ya tabbata bai tabbata, amma na gani a ɗan dai ɗan sirariya sun ne suna sawa. Saboda yaron Da awan shi mujtahidi ne kuma Boko Haram.
mujtahidi ne fa. Allah ya
Gaba ɗaya karatun yaron da na 'yan Boko Haram.
Mujtahidi ne fa.
Wannan yaron ko da sunna yake yi, ai a gaban dakta akwai wanda suka fi shi ilimi.
To amma ai ba sa kafirtawa shi yanda ai yake kafirtawa. Ai ya fi su himma. Kuma kila ba sa irin zage-zagen da yake, ai ya fi su ai.
Maganan gaskiya an zame kan adalci. Hatta wasu ɗaliban suna son su kuma su zama kamar 'yan ɗariku wajen kariya akan dakta da suke yi, kamar kariyan shehu da ake yi ko ma me yayi. Wasu suna son su koma kamar kariyan shehu, amma maganan gaskiya dakta in dai ka samu saɓani da shi, to komin daidai ɗinka, to kai yanzu ba mai daidai ba ne, kuma komin rashin yin daidai ɗinka in ka samu saɓani da shi, to kai in baka saɓani da shi, to kai yanzu mai yin daidai ne. Ni wallahi haka nake fahimtar dakta a yanzu.
To Allah ya kyauta. Allah ya sa dakta ya gane.
Mujtahidai ba ne a ce wannan yaron ya yi ijtihad. A ce yawan wannan magana da izza barna ya barna ka ce ya yi ijtihad saboda Allah da ta kuma kai dakta babban malami irin ka.
Gaskiya dai akwai matsala.
Wallahi ni da na ji ranar huɗu bana na ce a ya ce sai ce shi ma yayi nahi ijtihadin ne, na ce subhanallah. Wallahi da na ji ana son ya raba kanshi da wannan yaron. Na ɗauka zai ce eh shi yaron nan kaza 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 kaza, amma kuma ya nuna cewa yana da alaka da yaron ta ƙasa. Yana da alaka, amma kuma yaron bai canza ba, ba wani abu da ya canza.
To amma yaron da Allah ya taɓa fitowa ya ce ya yi kuskure ne a wani abu.
Malam, ta shi wannan yaron na faɗa maka fa ko ni abu da na bashi irin mutanen nan wanda kawai sun je sun ji larabci, sun iya larabci da sauransu.
A bai iya larabci ba. Ai bai iya
Ai ba iyawa irin, ba wai iyawa irin na can can ba, malam. Na kawai za ka ɗan har haɗa baki ka faɗi fasara wanda kai za ta faɗi, wanda ko ba ta faɗi ba shikenan a wuce wajen. Dan karatun da aka yi wallahi ta karatu ni abin da sama nake tsoron da'awa na salafiya kenan, saboda ba shugabanci, harkan ba shugabanci, ba wani wanda zai tsawatar.
Allah ya kiyaye tu, Allah ya tsare.
Allah ya shirya da mu. Amma maganin gaskiya wannan wajen dakta ya samu zamiya, mu duk tsoron Allah ya tuna kuma abin nan da yaron nan yayi fa za ta iya bin shi a kabarin shi. Abin da wannan yaron yayi, wannan yaro mai da'awa, da'awan shi siffa irin na ɗan Boko Haram.
Allah ya kyauta. Allah ya saka da alkhairi. Tsaya mu dan bawa nan wani dama. Amma network din ana ji? Dan ina ganin muna da matsala tun ɗazu. Ana ji?
Eh, ana ji ma.
Okay. Ya tsaya. Okay, to masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Tsaya mu ba wani dama. Ku dan yi haƙuri da Allah mu ƙara ba wani dama. To wannan shine abin da yake akwai na gaskiya. Wallahi saboda akwai barna nan gaba. Wallahi akwai barna, ga wani nan yayi kira. Wallahi akwai barna, ku yi haƙuri, dole mu faɗi gaskiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Hashim Muhammad Sau.
To Malam Hashim, barka da zuwa, ya gida, ya wajen?
Alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Hashim.
Ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, ka bibiye mu, ka ji karatu?
Malam, na ji karatu.
To yanzu da Allah wannan yaron kai ma me fahimtar ka game da shi? Shin ya kai yayi ijtihadi?
Malam, a wurin dafta ya kai ijtihadi tunda yana zaga mai wanda yake sun ya zaga.
Okay.
Kuma yana kai wanda yake sun ya kai wuta.
Okay.
Ai in ka fahimta malam, malaman sunna ba wai saɓani ne na aƙida ba, saɓani ne kawai na ƙiyayya. Na kai kahi ne, me yasa kai magana akan kaza? Har yanzu kaman kai misalan da ɗaliban su ke ba da sai su ce hasada. Wa ya taɓa kallon wani karatu ko wani nau'in bayani da haka akan dabta kana nuna wani abu ne na hasada? A'a, kana bayani akan ba haka yake cin dunduniya yan uwan ahli sunna ba. Akan haka duk mai adalci wallahi haka zai fahimce ka malam.
To eh wallahi kana ji, ni bana ma ni bibiya ma. Ni wallahi bana bibiya. In ma ko wani ya ce ina hasada to kaga sai ya bugo yayi bayani a nan. Eh, amma ni ban fahimta ba kuma bana bibiya. Allah ya kyauta.
Amma wallahi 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 ɗaliban dafta su ji tsoron Allah, shi ma ji tsoron Allah. Wallahi bai yiwa a rayuwa ka nuna ba wani mai kima, ba wani mai daraja, ba wani mai mutunci in ba kai kaɗai ba. Wannan rayuwar ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ok, abin da yake nuna musu kenan.
Abin da yake nuna musu kenan. Akwai kan wannan ya taɓa bayanin lasisin yana cewa ai malamai inda suna ganin shi mai sauƙi ne, ga wani can ya hito Abuja. Kuma da wannan yaro yake magana fa.
Eh tabbas wallahi na ji. Eh tabbas na ji.
Haka dan Allah yanzu mai tsoro wallahi ko dan dariƙa ne suka sa ai mun san dariƙan da Abu Fatah ba su jingina shi a wurin su.
Gaskiya ne. Kenan yanzu dai wannan dai bai kai matsayin yayi ijtihadi ba kai ma a wajenka.
Wallahi malam bai kai ba.
To amma a wajen dakta ya kai, to Allah ya sa mu dace.
To amin amin. Wannan kan kamata ya ji tsoron Allah ya koma Islamiyya a karantar da shi.
Gaskiya ne, to Allah ya gyara, Allah ya sa mu dace. Shi yasa ku ɗan yi haƙuri, mun samu matsaloli cikin karatun nan matuƙa. Amma yanzu cikin ikon Allah ya yi daidai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da warhaka.
Malam Muhammad Sani, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya kalau alhamdulillah malam, barka da ƙoƙari.
Yawa Malam Muhammad Sani, ana jin ka.
Na malam, gaskiya alhamdulillah. Sai dai mu kare wa Allah godiya. Dan karatu ya fita tsakani da Allah, ba hayaniya, ba cin mutunci, ba cin zarafi. To abin da wannan karnuka ya kamata su zo su kwaikwaya kenan. Karatu da hujja, duk maganar da za a yi a ɗauko hujja a faɗe ta dalla-dalla. Malam, idan wannan jahilin ya ɗauki matsayin da dakta ya bashi, to Wallahi turan da na fara ci wannan daga bakin dakta akan ɗaukan wannan dan wa yake da suna ne a salafi garo ko wane ne. To gaskiyar magana wallahi malam ban ji daɗi ba sosai. Saboda bai kamata a ce wannan jahilin a ce wai dakta zai haɗa shi da babban malamin mu ko kakanmu nan ce ne ko bai kamata ba, kwata-kwata bai kamata ba.
Malam Abubakar
Kuma malam wallahi ko akwai wani abu da ya jima yana yawo a cikin zuciyata da na jima ina ta tunani akan dakta. Kaga malam akwai lokacin a baya ka taba haska shi akan cewa duk mutumin da zai zo duk maganan da zai faɗa matuƙar za ta goya masa baya ne, duk jahilcinsa, duk abun nan ɗinsa, to yana tare da shi. Akwai wasu shekaru a baya malam, lokacin dakta yana zuwa Isha FM, akwai ranar da Dakta Husaini ya shigo. A lokacin Dakta Husaini yana cikin tafiyar ɗarika, Dakta Husaini ya zo shi ya yi karatu, dakta ya zo ya yi challenge nasa sosai. Sannan ya zo shi daga cikin tuhuman da yake masa ma yana tuhuman sa ma tukuna ma dakta na menene shi. Dr. Husaini sai ya faɗi ma dakta na menene, amma haka ka tashi shi Dr. Husaini bai faɗa ba. Sannan kuma Dr. Husaini bai fito ya sauka kan wannan ƙaramin da yake kai ba, sai daga baya da ya zo ya ce ya dawo tafiyar sunna. Amma a daidai wannan lokacin ba dakta ya wanke shi da bargo da soso da sabulu ya goya shi a gadon bayansa, tare da bai san wani doktan menene shi ba. Ya zo kuma ya ɗauke shi akan cewa shi ya zama wannan saboda ya zo ya goyi bayansa. Ya manta da cewa tukuna da irin ƙarairayin da Dr. Hussein ya fito da shi, da yanda aka yi, ya aka yi zama sunna, ya aka yi wannan duka babu wannan abu. Malam ka zo ka yi karatu a lokacin kace a yanka da shi saboda irin ƙarairayin da ya je ya ce haƙƙin ɗin sarki zaki, ya dawo ya ce shi ahlus sunna ne, ya faɗa maka kai da shi kun yi magana. Ga dai duka irin wannan ƙarairayin ya halatta ka fito ka yi magana akan cewa a yi hankali da shi saboda irin fuskokin da ya zo da shi wajen kaloli da yawa. Amma kai da kai wannan magana ba saboda baka tare da dakta wannan lokacin ba, yana mai cima mutunci. Sannan shi kuma da ya zo shi bayan tuhumarsa da yake yi bai fito ya tabbatar da tuhumarsa da yake ba, amma ya wanke shi da tsaro da sabulu saboda ya goyi bayansa. To tsakani da Allah dakta malami ne, mu ba za mu ci masa mutunci ba, ba za mu ci masa zarafi ba, amma kuma ya sani cewa fa ko kuma almajiransa da suke fitowa suke tara da rashin kunya da tsiwa, su sani cewa fa wannan ba shi ba ne mafita, kwata-kwata wannan ba shi ne mafita ba. Yanzu tun daga fara karatun nan malam ban ji inda ka ci mutuncin dakta ba, amma su na san za su ji karatun nan kuma insha Allah za su ji magana da zan faɗa. So su gane cewa fa rashin kunya akwai wanda suka iya shi, taraɗi akwai wanda suka iya, amma
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Shine da
Assalamu alaikum Malam Muhammad, Malam Muhammad. Ina ganin ka yi haƙuri. Duk wa'insu abubuwa kuma ina ganin mai haƙuri da su murakkaza akan karatu. Idan muka ce za mu shiga wani abu kuma ka san wani abu da ke faruwa, wato Malam Muhammad, wato idan ka tsaya akan karatu to baka ba wa jahili ƙofa ba. Kaga ai yanzu littafi muka buɗe, muka karanto ta'arifin ijtihadi, muka yi bayani, sannan muka danna abin da dakta ya faɗi, yaron ya yi ijtihadi har kuma ya alaƙanta shi ma da Malam Abubakar Gumi, shi ma kamar yadda ya yi ijtihadi, wanda muka karanto sharuɗa na mutum dole ya mallake su kafin ya ma ijtihadin. To ka kamata yi mu tsaya nan, amma irin wa'insu surutai shi yake ba wa jahili dama shi ma ya sa baki. Kaga wannan ai duk wani ma ko daktan ne zai yi bayani, to ka kamata yi ko ya ɗauko littafin da na ɗauko sai ce wannan ba shine ta'arifin ijtihadi ba, kuma sai ya nuna cewa tabbas wannan jahilin ya kai matsayin mujtahidi. To kaga an samu riba kenan, shi ma sai ya faɗi dalilansa. Ni yanzu na faɗi dalilaina. Yawa to amma kana ji irin komawa baya ko surutu shi yake ba wa wannan jahilai dama tsoma baki ai. Shi yasa a yi haƙuri. In kuma wani jahili ya yi ko wani wannan ba matsala.
Ka tabbatar tun a karatun ka na ɗazu ko da rana ko wannan. Malam na ji ka tabbatar kai wannan jahilan yaran ba za ka turare su ba, kai duk wanda ya yi ka san da wanda za ka yi. To wannan na ji daɗin wannan al'amari.
Ni wallahi ba na ji. Malam Muhammad.
Gaskiya malam. Na'am malam.
Wallahi ba na ji.
Wallahi ba na ji, kaji yadda na ce wallahi.
Wallahi wallahi tallahi malam, na ji daɗin maganar da ka faɗa, ba za ka saurari kuma wallahi ba na fata ni ma ran da zaka juyo ka saurari wannan karnukan. Malam Anwar ma karatun da ya jiya wallahi yayi daidai, sannan kuma Malam Anwar shi ma ba su an wayannan yaran ba ne. Gabaki ɗayan su ba san su ba ne. Malam Anwar in yana ji na shi ma wannan yaran ba san su ba ne. Ta sha duk lokacin da ta kama irin wannan abun yaran da suke ji za mu musu mu abun.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum Malam Muhammad Sani, Malam Muhammad Sani, ni ne zan sauke ka. Eh, kai haƙuri, ni ne zan sauke ka. Eh, haƙuri ake nan, magana ilimi ake nan, magana addini ake, kada mu buɗe wata ƙofa. Eh, mu yi haƙuri Malam Muhammad Sani. Eh, nan magana ce ta sunna, inda ba dan cewa akwai mafsada dangane da shi wannan yaron ba, wallahi da ba matsala. In ma an ce masa mujtahidi, in ma an ce masa menene, da ba matsala. Amma nan muna hango illar da zai wa tafiyar sunna ne nan gaba. Yanzu duk abin da ya faɗi, inda wani bai yadda ba, wani yadda zai ringa yi. Shine maganar gaskiya. Amma da Allah a daina biyewa, a yi magana ta ilimi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallahu, ya aiki?
Na'am, alhamdulillah malam, ya wajen?
Alhamdulillah, suna Muhammad da Abuja.
Na'am.
Hello?
Eh, ba mu ji ba sosai, wane ne muke magana da shi?
Ana Muhammad daga Abuja.
To Malam Muhammad daga Abuja, ka ji karatunmu?
To na ji, na saurara. Kuma gaskiya karatu dai alhamdulillah mun karu.
To
Abin da nake son faɗa shine
amma kana ganin wannan yaron da dakta ya ce ya yi ijtihadi kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi, kai yanzu kana ganin ya kai ya yi ijtihadi kamar yadda Malam Abubakar Gumi zai yi ijtihadi?
Ai malam, da ka ji karatun shi ka san kawai karatu ma bai nuna bakin shi ba. Tunda ayoyin Qur'ani da yawa ba zai ja maka aya kamar guda huɗu ko biyar masu kyau ba. Ai akwai matsala ai.
To amma dai dakta ya ce ya yi ijtihadi.
Eh, gaskiya wannan karon dokta ya kuskure gaskiya. Muna dai girmama shi.
To eh, a ci gaba da girmama shi, Allah ya saka da alkhairi. Eh, wannan kuma shine sunna. Eh, wannan shine sunna. Kuma inda ba dan illar da zai haifar wa tafiyar sunna ba, da ba za a tsaya ana tattaunawa akan wannan abun ba. Amma yanzu wannan jahilin duk abin da ya yi a wajen wa'insu yanzu gani suke ilimi ne, saboda dakta ya masa taskiya, ya wanke shi, ya nuna ma har yakan iya ijtihadi kamar yadda Malam Abubakar Gumi yake ijtihadi. Abin da jama'a suke fahimta, ni ma haka nake fahimta game da dakta, kuma na jima ina ta fahimta. Duk jahilcinka, duk haukanka, duk muninka, duk ƙazantarka, in dai kana tare da dakta, to zai iya baka kowane matsayi. In jahili ne kai, zai mai da kai malami mujtahidi kamar yadda ya mayar da wannan mujtahidi. Wallahi in wawa ne kai, zai mai da kai mai hankali. In mahaukaci ne, zai mai da kai mai hankali wanda ka fi kowa hankali. Matuƙar za ka yi muwafaƙa da shi cikin wani ra'ayi ko duk abin da ya faɗi, in ya ce baƙi ne ka ce wulik. To kaga bai kamata kuna malaman mu mu ringa fahimto haka tattare da ku ba. Wallahi barna za ku yi tafiyar sunna wallahi. Musamman ma abu mafi illa shine in kun koma zuwa ga Allah. In kun koma zuwa ga Allah. Yanda ma irin su dakta suka yi shekaru suna hidima wa tafiyar sunna, ai ya kamata a ce ma ba sa neman ƙari, ba sa buƙatar sai wani wawa, wani jahili ya zo ya yi ijtihadi gurin kafurta wani ko zagin wani, har ma su matso da shi a jikinsu. Ya kamata a ce suna da ɗalibai, ba su da buƙatar na waje, irin shekarun da suka kai. Amma sai na fahimci kamar irin masu abin da dakta yake so a yi ne babu, ina jin a tattare da su, tunda babu mai hankalin da zai kalli wancan alkali ya kalle shi ya kafurta. Babu mai hankalin da zai yi a cikin wanda suke tare da dakta. Wato dakta ba irin wa'annan yake da buƙata ba, irin wannan yaron mai ijtihadi yake da buƙata shi. To Allah ya kyauta, Allah ya sa dakta ya gane. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Malam Rabi Mujtahidi.
Ai ya Sheikh, in zaka taba wannan kamar su 10 yau sai muna nan muna tare su 20 sai mun share.
Wallahi ana
saboda gaskiya dole ne kawai ta tafi.
Ana ta samun ai matsala ne ma. To amma na ga yanzu ya tsaya.
A yanzu ya tsaya, ya tsaya yanzu gaskiya.
To masha Allah.
Ai wallahi ai zaka haska su 100, muna nan su 100, saboda gaskiya ta fito. Wallahi malam, alhamdulillah, mutane fa sun gane fa abubuwan nan fa. Wallahi kuma mutane sun gane tun bayan zuwa, amma saboda maslaha ta sunna sai kowa ya danna zuciyar shi. Kowa ya danne, ya danne. Amma wallahi malam, irin mutanen da suka gane wannan tafiyar ta wannan abubuwan da sauransu nan, wallahi sun yawa. Yanzu dai ga waɗanda suka bubbugo nan, ka ji su tuntuni suka gane, amma saboda maslaha ta sunna sai a danne, a danne, a danne. To akwai lokacin da wala ba za a iya dannewa ba. Wanda ka tattare shi na Malam Muhammad nan, wallahi ya gama ƙoƙari ne kawai, magana fitowa ce dan dole, saboda danniyar ya ne tun ba yau bai yake dannewa. Yanzu saboda Allah malam, shi wannan
Waye Malam Muhammad? Wana ji ka ce malam.
Ka wanda yanzu ba akwai wani Malam Muhammad da Malam Muhammad Sani.
Okay.
Daga ƙarshen nan.
Okay, a wanda na sauke.
Wanda ya ce wanda ka sauke yawa za a auna musu da abin da mudin da suke auna wa mutane.
A ka a auna.
Wanda ya faɗa haka.
Ka a auna. Kaga idan ka san wani abu da yake faruwa, wato zan faɗi wani magana, zan faɗi wani magana kuma mu ji tsoron Allah.
shi
Dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, dan girman Allah. Dukkanin wanda ya kafa kyamara ya zage ni saboda na yi wa Dakta raddi, dan Allah ka wanda ya tanka shi. Ba ni da buƙatar wannan. In dai za a yi magana akan karatu to shi ne. Amma da Allah ba ni da buƙatar wannan, da Allah, dan Allah, dan Allah. Yayin da muka mayar da tafiyar ilimi zage-zage, mun cutu. Abin da muke yaƙa fa kenan. Abin da muke yaƙa kenan. To bai kamata a ce muna yaƙar abu kuma ma'aikata ba. Muna komawa tafiyar zage-zage. To ba mu wa sunna adalci ba, ba mu wa ilimi adalci ba. Shi yasa zaka ga na sauke shi, saboda gwara ya tsaya akan mas'ala ta ilimi. Mujtahidi ne shi wannan ko ba mujtahidi ba ne? In mujtahidi ne sai ya faɗi dalilansa. Eh, wannan mujtahidi ne, dakta da ya ce yayi ijtihadi daidai ne. Kuma sai ya kawo abubuwan da wancan yake da shi na ijtihadi. Kaga shine maganar karatu. Shi yasa gaskiya na sauke shi, ku yi haƙuri. Eh, kan mi
Ai mu kam ai an wuce gurin. Wato malam, shi wannan na Hamadahu, kaga fa ayar fa ne ya kawo ta suratul Tauba nan fa, ka duba da kyau, sai da ya ɗauki waya ya browsing fa. Sai da ya browsing din waya yana kallo, yana karantawa.
Duk ba laifi ba ne, amma kana ji, amma akwai wani abu da
laifi ne mana malam, mujtahidi fa. Yanzu kuma ka sharuɗa yanzu ya cika.
Yaya za a iya cika?
To ka gani wannan sharaɗin guda ɗaya na
Labudda an yakuna aliman bil qur'ani ba. Dole mujtahidi ya kasance ya san alqur'ani.
To aya ɗaya.
Sannan wala budda an yakuna aliman bis sunnati mumayyizan sahiha min saqimiha. Na tabbata wannan tantirin jahili ne.
Wallahi ko malam, ya yi muraja'ar ayar ba kaɗan ba, saboda yadda zaka saya muraja'ar ayar, yana buɗe wayar kawai ayar wayar tana kan ayar ne.
Wato ka san wani abu da yake faruwa?
Ba zai iya ba.
Ai kana ji yanda ai tun lokacin da na haska shi ya ce na hamadahu, to in zaka lura haka yanzu yakan yi isti'idadi kafin ya.
A'a malam, wallahi akwai ran da ya faɗa na hamadahu din sai dariya.
Kai, Allah.
Sai ya canza kuma. Sai dariya, sai ya canza, har wa'anda shi yake musu wannan shirma a gaban su kai dariya.
To Allah ya kyauta.
Wallahi kuwa. To A wannan din mujtahidin dakta. Yanzu dakta zai iya ɗaukan shi ya riƙe shi a hannu, ya kai shi wani babban taro, ya ɗora shi akan mambari, ya ce ya representing ɗin shi.
Zai iya, gaskiya zai iya. Ai ina jin yayi karatu ba su ɗaya ba akan kujeran dakta, ai zai iya gaskiya.
Amma kan gaskiya in dai wannan, wallahi in dai dakta zai iya ɗaukan wannan ya ɗora shi akan shi, ya representing ɗin shi.
Ai ya ɗora A'a, kai baka wannan ba, kai baka taɓa kai ganin sa ba.
Ni gaskiya ni ban taɓa gani. Ka san shirme, tunda na ga yana zage-zagen nan, ni ko kallon shi ba na yi.
A ya taɓa zuwa, ya taɓa zuwa, ya taɓa zuwa gaskiya.
To ka gani, haka wannan dan Libya shi ma dakta ya ɗauko shi ya ba mutane. Saboda Allah. Duk wata shara, duk wani tarkace yana wani Allah da yake yi.
Eh, ku yi haƙuri, jarabawa ce.
Allah ya sa gyara.
Amin, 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 mun gode. To ga wani nan yana kira. Eh, ku ɗan bari mu ɗan ɗauki wannan. To Allah ya kyauta. Wai mujtahidi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Allah abin akwai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah abin akwai. Barka da zuwa, malam mujtahidi. Da wa muke magana?
Bala da Kano, barka da yau. Sunana Musa, ina kiranka daga nan Kebbi State.
To Malam Musa, ya gida, ya ibada, ya wajen? Kaji karatun da muke tattaunawa.
Alhamdulillah. Lallai na zo na samu karatu, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace.
Amin. Na saurari karatu kuma na saurari da yake dai ban ji ta'arifin da aka yi na mujtahidi ba, amma dai alhamdulillah na fahimta daga bakin abin da na saurara.
To amma kana ganin wannan ɗin nan wanda ya kafirta alkali na Zaria, ya kuma ce da wanda yake ɗaukar hoto gwara ma mazinaci, dakta ya ce ijtihadi yayi kamar yadda Malam Abubakar yayi ijtihadi, Malam Abubakar Gumi, kai ka yadda da wannan maganar?
Malam, ganin gaskiya ban yadda ba.
Yanzu kai a wajen ka
ka kawo ta'arifi, an yi ta'arifi na mujtahidi kuma gashi bai ciki. To in bai ciki ko ya kamata a cire shi, bai kai ba.
To a wajen dakta ya kai, amma a wajen malama ne bai kai ba. To Allah ya saka da alkhairi. Eh, amma a wajen dakta ya kai. To Allah ya kyauta. Eh, ku haƙuri, dole sai muna, wallahi kana ji gaba muke ji, wallahi. Eh, gaba muke ji. Kai akramaka Allah, har da ku kukan bugo. A to ku wa'annan ɗaliban shari'a ne ku, gaskiya dole ku yi kishi, dole ku yi kishi. Assalamu alaikum mujtahidi.
Alaikum salam.
Akramaka Allah, ka kira karatu ne?
A'a, ba karatu na kira ba malam, na kira a biya mun karatu ne.
Ka kira a biya ma karatu, waye zai biya ma karatu?
A to, al'amarin yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda kullum muke faɗi. Kullum muna faɗi cewa shi ba tattauna saɓani ne matsala ba, cin mutuncin juna shi ne matsala. Ko ina jin daɗi kullum na ga idan an buɗe littafi maganganu ake kawowa na ilimi, ba zagin wani ake yi ba. Ina ba da shawari duk abin da zai jawo wani ya shigo da zagi, ko da kiran waya yayi a dakatar da shi, ko da ba goyon baya yake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wayan da ɗazu na yake.
Eh.
Gaskiya ne.
Da an samu wani ya zo ya zazzagi mutane a shafinka kuma ka bar shi, to tabbas ka goyi bayan abin da ya yi kenan.
Gaskiya ne.
Sa'annan duk wanda ya ai idan muka duba muka ga alamul islami tun a sadrul islam da kuma nan inda ya taho da nisa sosai har karni na uku, karni na huɗu, za mu ga ai za ka samu tsakanin Wasu malaman akwai shekaru masu yawa kuma suna saɓani tsakaninsu, kuma akwai mutunta juna. Har ma aka samu cikin manyan tabi'ai akwai wanda sun saba wa akwal na sahabbai, sahabban da suke raye a wannan lokacin suka sassaba musu a matsala ta ilimi. Shi yasa muke malaman usulul fiqh suke kawo cewa in har tabi'i ko wani tabi'i dai, amma an buga misali da tabi'i ne da sahabi, in ya kai martaba na ijtihadi, shin za a ƙirga shi a cikin wanda suka saba in ya saba? To kaga wannan matsala ce ta ilimi. Sa'annan magana akan ijtihadi, kamar yadda ka kawo ka buɗe littafi ka karanto al'umma, tabbas ijtihadi akwai babu ijtihad wa taqlid. Ijtihadi da taqlidi kusan shine babin ƙarshe a littattafan usulul fiqh, shine kamar khatima na usulul fiqh. So don haka abu ne wanda yake a rubuce a littafi. Don Allah duk wanda zai yi magana a kai ya buɗe littafin ya karanta, tunda abu ne na ilimi. Kamar yadda Malal Kanawi kai ɗazu, akwai ɗan uwa abokina nake ce mishi kullum in kan jinjina kakan buɗe littafi ne ka karanto masail. Bal ma lokacin da muke jami'a, kiɗin maktaba ya wayi gari a hannunka yake, har ƙarfe 1n dare za ka iya zuwa ka buɗe maktaba ka je ka yi research. Wannan yabo ne, kuma ban san wani wanda yake da wannan abun, yake da wannan matsayi a wurina ba in ba kai ba, cikin waɗanda muka rayu da su a wuri guda, wanda za a ɗauki kiɗin maktaba a bashi ya shiga maktaba ya je ya yi karatu a jami'a ga baki ɗaya. Kai kaɗai na sani da wannan. So don haka mu ji tsoron Allah da Allah. Duk waɗanda za su zo suna habaici, suna cewa an fito daga cikin library an wani dama, rayuwar ɗalibi ai sai da shiga library. Duk wanda zai zo ya tsaya ba tare da ya shiga library ba, to wallahi tallahi zai faɗi son zuciya ne. Dangane da wancan bawan Allah na Sulejan kuma, wancan bawan Allah case ɗin shi ba ma maganan wai wani abu ba ne. Wallahi tallahi ba ɗalibi ba ne, bai kama hanyar zamowa ɗalibi ba, ya mai da kanshi malami ne kawai. Ba wai ya saba da mu ba, zai fa iya zuwa a ce ya wayi gari ya gyaggyara waɗannan masail ɗin ba ne wai da yake saɓani da wasu Ahlus sunna a kai. Wallahi bayi da ilimin da zai gyara. So yan uwa su fahimci cewa wannan ya koma makaranta yake buƙata.
Gaskiya ne.
Inda bawan Allah nan yana da malami, ba zai fito ya ta zagin kowa kuma malamin shi bai kira shi ya hana shi ba. Haɗuwar shi da dakta haɗuwa ce ta bayan ya riga ya fara da shi da jimawa ya haɗu da Dr. Idris. So don haka ko da ya buɗu baki ya ce Dr. Idris malamin Dr. Idris ne fi shi sauraron kuma wa'azuzzuka na malaman nan su Dr. Idris da sauran malamai gabaki ɗaya. Sannan ko da Dr. Idris ya fito ya ba shi kariya, zan ƙirga wannan a cikin kusakure ɗaya biyu da Dr. Idris ya a rayuwan shi, kamar a baya yana tare da Afa Kalla, wanda bai lura da cewa Afa Kalla zai zamto mishi matsala ba, zai zamto wa da'awar sunna matsala ba, yanzu kuma ya bayyana. To haka nan shi ma wannan bayan shi akwai wasu wanda a nan gaba su Baffa Hotoro a lokacin bai fahimci za su dawo mishi matsala ba, ya tafi da su. Wannan bawan Allah da yanzu ya dami mutane fa, ka sani cikin jeji ana maganan akwai insecurity a garin da yake, akwai ba zallan bandit ba ne, akwai abubuwan da suka shafi irin waɗannan irin da'awan da yake yi. To gaskiya muna jin tsoro kada wannan abin da yake yi din sponsorship ne, ya zo ya isar da saƙon wasu ne da suke jeji. Masu irin fahimta irin nashi an ce tuntun suna nan a wannan jejin. So don haka wallahi mu yi taka tsantsan, a kula sosai, a fito a ci gaba da haskawa mutane. Bulama Bukarti da ya fara, amma shi kaɗai ya fara, sa'annan kuma ba a san shi cewa mai da'awa ba ne, shi yasa ba a karkato ba. Amma ni tun lokacin muna bibiyan shi, kamar yadda ka fito kai ta mishi gyaran nahawu, gyaran larabci a wancan lokacin. To ba larabcin ba ne ma matsala, wallahi ba larabcin ba ne matsala. Mutumin da bai iya jan aya daidai, ta ina zai fassara daidai? So kaga ya da kyau mu san me muke ciki.
Allah ya sa mu dace, Allah ya karfafi malamanmu a ci gaba da haskawa al'umma cewa wannan mutumin ba wai ɗalibi ba ne, wallahi jahili ne sosai da sosai, sosai da sosai. Wani bara'a da za a zo a yi da shi ba akan wasu masail ba ne, ba fai da ilimin ne. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya
saka. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan yana daga cikin abokaina wanda muka yi jami'a da su, kuma za ku ji yadda ya faɗi da kansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda da ya hauro na ce wa'annan za su fi kishi saboda su ne ɗaliban shari'ar. Za su fi kishi saboda su ne ɗaliban shari'ar. A kalli wancan jahili tantiri a ce ya yi ijtihadi, har a ce kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi. Daga abin akwai ban takaici. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. To ɗan uwa AA, kana da matsalar network ina ganin. To shine dai abin da muke maimaitawa. Kuma kamar yadda na faɗi, wato yadda na fahimta shine duk jahilcinka inda za ka goyi bayan dakta ko ka fito ka ci mutuncin wa'insu ko ka zazzage su, to kai ne mutum. Kuma duk jahilcinka kai ne mujtahidi. Kawai abin da na fahimta kenan. To abin da yasa muke haska irin wannan, wato ba ma so wa'insu su zame wa tafiyar sunna matsala nan gaba. Kada wai ka hango, a ai dakta ne ya faɗi, ai kaza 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 dakta, a'a kakka hango. Dakta su yanzu sun wa sunna aiki, sun ƙarar da rayuwarsu gurin yi wa sunna aiki. To kada su zo su yi wani kuskure da zai haifar da matsala bayan rayuwarsu kuma a bi su. Shi yasa muke haskawa. Allah ya saboda in tafiyar sunnan ta koma irin wannan, mun cutar da hanyar sunna, mun cutar da hanyar ilimi. Allah ya kyauta. Shi yasa dai har yanzu muna ba da dama ga wanda yake ganin cewa wannan ya kai matsayin mujtahidi ya bugo ya yi bayani, kowa ya ji, ya kawo dalilansa. In kuma babu, to za mu ɗan ƙara sa muku shi ku ji, sa'annan kuma sai mu ɗan ƙara haskawa, sai mu je sai da safe. Mun ta samun matsala, amma cikin ikon Allah daga ƙarshe ya tsaya. Za mu ƙara duba shi mu gani. Duk kuma waɗanda haka akwai wani nan a ya yi kwamin da yawa, ya zazzage ni amma ya goge. Allah ya yafe ma ɗan uwa, ahli sunna ne. Kaga inda ya wannan ahli sunna ne, ahli sunna ne, amma ya zazzage ni, kaga ya goggoge. Ai na yi screenshot, na yi screenshot zage-zage, har cewa yake wai ba dan Allah nake ba. To dan uwa Allah ya yafe ma. Kun gani? Ba ku gani. Ya ce Allah ya shirye mu. Ya ce na rantse da Allah ba don Allah ake yi ba. To Allah ya yafe ma ɗan uwa. Wannan ai ba karatu ba ne. Mujtahidi, wannan ai ba karatu ba ne kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramaka Allahu, da wa muke magana? Barka da zuwa.
Malam Alkanawi, kana magana da Ɗahiru Muhammad.
To Malam Tahiru Muhammad, barka da zuwa. Ya gida, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah Malam Alkanawi, almajiri ne, ku ne malamai Malam Alkanawi.
Mu ba malamai ba ne, ɗalibai ne mu.
To Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah sa wata rana a zama malamai manya-manya.
Allah isa, Allah isa, Allah isa.
Amma mu dai a gurin mu ko malamai ne, alhamdulillah.
Amma ka saurari wannan, ka saurari karatun ne na mujtahidi wancan da ya
Eh wallahi, Allah da ikon shi dai abunda kake faɗan da yake galibi idan ya faru Kana yawan magana a kai, to ban san ma da karatun ba, kawai sai na tsinci program din a hanya. To amma akwai abun da ya dan so mini rai, la'alla kai zaka ƙara min haske ta ɓangaren Dr. Idris ne.
Eh to ka san wani abu, ai karatun zai ringa zuwa halka halka. Yanzu kana ji, a yanzu a halka ta ɗaya shine batun cewa wani kasan shi bin Muhammad, wani jahili wanda ne masa gyara kwanaki yana inna alhamdulillahi nahmadahu.
Eh tabbas ina yawan jin shi, Malam Alkanawi.
To wannan abin da ya ce wai da mai ɗaukar hoto da mazinaci gwara mazinaci da mai ɗaukar hoto. Dakta da ya zo zai yi ta'aliki sai ce ijtihadi yayi irin nasa kamar yadda Malam Abubakar Gumi shi ma yayi ijtihadi. To sai na ga na farko wannan ba shi da matsayin ma da zai yi ijtihadi, bai kai ba, hanyar ma ina jin bai ma kama ba. Kuma sai na ga a alakanta shi da kamar Malam Abubakar Gumi, a ce ya yi ijtihadi ne kamar yadda Malam Abubakar ya yi ijtihadi, na ga anya kuwa. To amma ban sani ba ko kai ma a wajenka mujtahidi ne shi ma yakan iya ijtihadi wannan shi dai wanda ake magana a kai.
Eh to Malam Alkanawi, wato shi Dr. Idris kulliyomin idan mutum yana bibiyan karatunsa da kuma ga baki ɗayan ku, ina ga ƙoƙarin ku akan duk abun da kuke isar da.
Assalamu alaikum, kana ji?
Wa alaikum salam.
Eh ka yi haƙuri saboda kana ji kamar yadda na ce ma muna karatun ne halka halka, wannan halka ta farko kenan. Shin kana tare da dakta da yake wannan ya yi ijtihadi ko baka tare da shi don mu fahimta? Kila kana da dalilai da zaka iya gaya wa 'yan uwa, ko ni ban gane ba su su gane.
Eh yawa, kan kariyan da dokta yake bayarwa ire-iren idan ya ji wani ya yi irin maganan nan har ya fito ya tabbatar da maganansa ba?
A'a, kana ji akan da shi wannan din a yanzu. Na san kana tare da ni. Na san kana tare da ni, amma kana ji wato amma ba na so ne mu fita daga topic din saboda halka halka ne. Za mu yi halka ta biyu, za a
A cikin topic din ne, wato shi idan ka ji dokta ya ba ma mutum kariya ba, baya duba kan cewa kana tare da shi ne ko baka tare da shi, yana duba abun da ka faɗa idan bai saba ma nafsin Alkur'ani ko kuma hadisin Annabi ba, to sauran kurakuranka wannan ya rage naka. Ba wai dokta yana ba da kariya akan in mutum yana tare da shi bane, ni shine fahimta na.
Ok, shine fahimtar ka. Ok, na fahimce ka.
Yawwa.
Allah ya saka da Amma da Allah
ba wai duk wanda ya irin hayaniyan shi da sauran shi. Na'am.
Amma kana ji, amma da Allah wannan da kake bi, wannan da kace kana ta bibiyarsa, da Allah ya kai matsayin mujtahidi?
Kai Malam Alkanawi, ni ai ba zan ma ƙarya ba, gaskiya da Allah ire-iren wancan karatun da bawan Allah ne yake, gaskiya ni ban ga menene zai amfane ni ba saboda fahimta na bai kai in saurara ba. In ba ma galibi kun zo yin raddi in za ku yi play na abun da ya faɗa ko kuma za a yi magana ka abun da ya faɗa ba, gaskiya ni Allah bai sa mini sauraronsa ba, gaskiya da Allah.
Amma tsaya ka ji, amma kana ji tunda ina playing cikin abin da nake playing da kuma dakta ya zo ya ce ijtihadi yayi, kana tare da dakta a nan gabar?
Eh to abun da ya sa yanzu na ce ina tare da dokta, na gaya maka hujja na, kalma ne wanda ka faɗa a cikin bayanin ka na yanzu wanda na ji cewa dokta in mutum yana tare da shi ko da ya yi abun da ba daidai ba a gurin dokta zai ba shi kariya. To shi yasa ni kuma fahimtar da na ma dokta ba wai zai ba da kariya ba ne akan abun da kake na barna. Ai shi ma yanzu dokta da ya ce ya yi ijtihadin sa ya dubi girman abun da ya faɗa ne akan hoto. Shi yasa dokta ya ce fahimtansa ne ya bayar. Kaga tunda na saurari wancan hujjan din, in ba yanzu kai ba ne ka bani hujjan cewa shi bai kai ya ijtihadi ba, saboda dalili kafin mutum ya ijtihadi sai ya ba da hujjan kaza da kaza. To kaga anan sai in ce eh gaskiya bai kai shi ya ijtihadi ba, amma abun da dokta ya ba da kariya.
Eh kakka damu, na fahimci kamar baka fahimci ko baka biyo karatun ba a baya, amma tsaya in dan maimaita ma.
Dan ka fahimta, idan na baka karatun sai ka sa shi a sikeli ka gani. Kamar yadda wato ɗazu na yi ta'arifin menene ijtihadi. Ɗazu na yi ta'arifin menene ijtihadi. Hello?
Na'am.
Yauwa, ɗazu na yi bayani kamar menene ijtihadi. Na ɗauko wannan littafin, gashi sunansa Ghayatul Ma'mul fi Sharhil Bidayati fil Usul. Gashi abin da ke cikin wannan littafin, in ka duba cikin shafi na 505, ya ce albabu sani ashar al-ijtihad wa taqlid. Yace ijtihadi da kuma taqlidi. Yace wa fi sab'atu dawabit, a cikin sa akwai ƙa'idodi guda bakwai. Sai ya ce al-ijtihadu, ya ce ijtihadi, in ji malamin yake cewa ijtihadi, ya ce bazlul alimil mu'ahhali wus'ahu fi istinbat al-hukm shar'i. Yace shine malami wanda yake da ahaliya, ya cancanta, wanda yake da cancanta ya baza ƙoƙarinsa, ya baza dagewarsa fi istinbat al-hukm shar'i, cikin zaƙulo hukuncin shari'a. Sai na zo nan daga cikin abin da na ɗan ƙara bayyanawa cikin ta'arifin da aka ce malami wanda yake da malaka, an gane, wanda ya kai ya cancanta, yake da cancanta ya baza ƙoƙarinsa cikin zaƙulo hukunci na shari'a. Sai muka kawo irin abubuwan da zai mallaka har ya kasance ya cancanta. Sai muka ce abu na farko shine al'islamu, ya kasance musulmi ne. Na biyu muka ce at-taklif, ya kasance balighi ne mai hankali. Na uku aka ce an ya kuna aliman bil qur'ani, ya kasance ya san qur'ani. Nan ya kasance ya san alqur'ani, kana ji, ya san tafsirin qur'ani, ya san ayatul ahkam cikin alqur'ani, ya san tafsiri. Kuma a ciki na alqur'anin ya san dalalat na ayoyi, ya san irin sa annasu az-zahir, al-mujmal, al-mu'awwal, duk irin wa'annan abubuwan duk ya sani. Abu na biyu aka ce an yakuna aliman, ko abu na gaba na huɗu aka ce an yakuna aliman bi sunnati, ya kasance ya san sunnan manzon Allah, akwai hadisai da ya sani. Aka ce mumayyizan sahihaha min saqimiha, ya iya ya tantance kuma wannan hadisi ingantacce ne, wannan hadisin kuma da'ifi ne, yakan iya tantancewa bayan ya san hadisan na manzon Allah. Abu na gaba na biyar aka ce an yakuna aliman bil lughati al arabiyyati, ya kasance masani ne na yaren larabci. Abu na gaba aka ce an yakuna aliman bi usulil fiqh, ya kasance masanin usulul fiqh. Ai ka san usulul fiqh ko? To ya kasance ya san usulul fiqh. Na gaba an yakuna aliman bi masailil ijma, ya kasance ya san mas'aloli da aka yi ijma'i akai. Na gaba aka ce an yakuna aliman bin nasikhi wal mansukh, ya kasance ya san ayar da ta shafe da ayar da aka shafe, ya san hadisin da ya shafe da hadisin da aka shafe. Na tara aka ce an yakuna za zaka'in wa fitnatin, ya kasance ma'abocin kaifin ƙwaƙwalwa da hankali. To wannan in ya mallaki wa'annan abubuwan, to wannan mutumin da ya mallaki wa'annan abubuwan shi zai baza ƙoƙarinsa gurin ya zaƙulo hukunci na shari'a. Ka gane, shi ne mujtahidi. To da Allah wannan ya kai wannan matsayi da Allah ko bai kai ba?
Eh to a abubuwan da ka irgan nan kam, in dai har aka bincike shi bai da wannan kan bai kai ba gaskiya da Allah.
A Kai yanzu baka bincike shi ba, ka ce fa kana tare da dakta fa cikin abin da ya faɗi.
To ai yanzu idan na fahimci wannan karatun a kai tsaye da kai Mala Alkanawi, kamar na kason daga ɓangaren dokta ne, tunda shi ya zo ya bawa abun da ya faɗa goyon baya. Kaga yanzu in zan ba da kariya a kan abun da na fahimci dokta a kai, zan ba da hujja.
To yanzu kai ba za ka iya kara abin da dakta ai ya faɗi ba, amma kuma ka ce kana tare da shi akan abin da ya faɗi.
Eh, a zan iya kare abun da dokta ya faɗi saboda iya
Yawwa, yayi daidai to.
Ka zo ka gaya mini yawwa, eh, da ya ce ijtihadinsa ne, sai yanzu ka karanta mini shari'an da ya kamata mutum ya zamanto abubuwan da ya sani tukunne ya kai matakin da zai ijtihadi.
To yanzu shi bin Muhammad ɗin da dakta ya ce ya yi ijtihadi, ya kai kai yanzu a wajenka?
Eh to gaskiya ni ban san shi ba ma Mala Alkanawi, amma shi doktan da na sani kam na san ya san wannan ka'idodin, ya tabbatar da abun da ya faɗa.
Ok, to kaga illar kenan abin da ya sa muka zo muka yi wannan karatun. Kai yanzu duk wanda dakta ya nuna ya ce ya kai kaza, kai a wajenka ya kai kenan ko?
Eh, saboda gaskiya kaga malami ne wanda nake ɗaukan addini a gurin shi, ina da tabbacin cewa idan ya faɗi abu akan mutum, ai bincike ne, ya san dalilin da ya
Wannan wajen aka zo.
Ya barin hujjan da ya bayar akan mutum a lokacin da aka bani hujjan da ya fi nashi.
To Allah ya kyauta. Eh, kaga wannan shine to dalilin da yasa muka fito. Wato kai kawai ba auna karatun kake da shi wancan bin Muhammad ba kawai, a'a, kana auna abin da dakta ya faɗi kawai ka yadda. Ko da ba ka da abin
Eh, ina auna. Eh, gaskiya ina auna abun da dokta ya faɗa, ya ba da hujja akan maganan da shi ya ba goyon baya ne. Amma in shi abun da wancan ya faɗa ne.
Amma da dakta ya ce ya yi ijtihadi, ya faɗi dalili ko ya faɗi cewa shi wancan ya cancanta ya yi ijtihadi ko bai kawo ba ko bai ce ba?
Eh, shi dokta ya ba da dalilai.
Kamar wanne kenan?
Shi yawa a ciki shi dokta yake faɗa lokacin da ya faɗi wannan kalman ɗin, duk wani azaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan masu hoto da kuma mala'ika ba zai zo gidan da akwai hoto da sauran shi ba, ba a samu a gurin mazinata ba. Dokta ya ce la'alla ire-iren wannan ya gani, ya ce gara mazinaci akan mai ɗaukan hoto.
Wato abin da na tambaye ka ba shi kake bani amsa ba. Ina tambaye ka ai kace dakta ya ce yayi ijtihadi ne. Nan ni kuma na karanto ma sharuɗan ijtihadi, kace ka yadda da abin da dakta ya faɗi, sai kace dakta ya kawo hujja. To hujjar da nake so ka kashi ne na cewa wannan ya kai matsayin ya ijtihadi. Dakta ya kawo wannan hujjojin ko kawai cewa ya yi ijtihadi?
Eh, cewa yayi saboda ai ka'ida a addinin musulunci, Mala Alkanawi, inda na fahimta.
Ina ganin babu matsala, mun fahimce ka. Allah ya saka da alkhairi, sai an jima. Amma da ka tsaya akan abin da ka faɗi, kai kawai ka dogara ne da abin da dakta ya faɗi. Kai kawai tunda a matsayinsa na malami in ya faɗi haka ne, da ka bari a haka kawai. Allah ya sa mu dace.
To Mala Alkanawi, ba aka ga idan ka saukar da ni baka fahimtar da ni ba kaman ba ci riba ba, ai kana da hujjan ka bani hujja in nace ban yadda da abun da ka faɗa ba shine, amma yanzu kai saurin ture ni ai baka min adalci ba.
To ai ka san abin da yake faruwa, na gani na buɗe littafi ne na karanto ma sharuɗan da mutum zai cika a ce yayi ijtihadi, na karanto ma wa'annan sharuɗan. Kaga bayan na karanto ma sai na ce to wannan mutumin ya kai ya cancanta ya ijtihadi bisa waɗannan sharuɗan ko bai kai ba? Sai ka ce kai baka san shi ba ma. Ka ce kawai kai ka dogara da abin da dakta ai ya faɗi ne, tunda dakta ya ce yayi ijtihadi kawai yayi ijtihadi, bai kai yayi ijtihadi ba kai bai shafe ka ba tunda dai dakta ya faɗi. To kaga sai na fahimto kamar kai ba ka da dalilan da za ka gamsar da ni wannan ya kai matsayin ya ijtihadi ko yana da ilimin ma da zai ijtihadi. Kawai dakta ka ji ya faɗi ka yadda, ko ba a yi haka ba ne?
Yawo.
Haka ne, tabbas haka ne.
To ai shine ai nace to tsaya in sauke ka, nace to illar kenan da muke yaƙa cikin tafiyar sunna. Kaga kai yanzu kana ji kamar baka da bambanci da 'yan ɗariƙa. Ka yi haƙuri, gaskiya ta nan baka da bambanci da su. Wato in dai malaminka, tsaya ka ji, in dai dakta zai faɗi abu kaza.
Ba zai dame ba, uzurin da zan baka ai tsakaninka da Allah ne kake faɗa, ba wai don ka musguna min ba ne.
Wallahi kana ji, iya fahimta ta kenan. Kana ji, saboda 'yan ɗariƙa, kana ji, 'yan ɗariƙa su ne suke bin malamansu. Ba su da wani dalili da ya sa malaman nasu suka faɗi wani abu sai su bi su. Kai ma yanzu ai yanzu ba ka da dalilin da za ka gamsar da ni cewa wannan ya kai matsayin yayi ijtihadi, ko akwai?
Eh to ai bambanci na da ɗan ɗariƙa nan kuma galibi zai wuya ka ga malamin shi yana yadda ya tattauna da wani akan abin da yake bautawa Allah, amma sai na ga shi kuma doktan kana da tabbas in zaka nemi hujja akan abun da ya faɗa.
Babu matsala dai, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin da mu bar shi haka, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima.
Amin ya rabbi, subhanaka allahumma wa bihamdika, assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaga irin wayannan su sun yadda, amma ba su da dalilan yadda. Shi yasa ni ma nace to ba shi da bambanci da ɗan ɗariƙa, kuma haka ne. Saboda ɗan ɗariƙa zai yadda da abin da malamin sa ya faɗi, amma ba shi da hujjar kuma da zai iya kara abin. Kamar shi ma yanzu kola ya yadda cewa eh wannan ijtihadi yayi kamar yadda dakta ya faɗi, amma ba shi da dalilin da zai iya gamsar da ni ya kai yayi ijtihadi, kuma ya yadda da maganar. To kaga su ma haka 'yan ɗariƙa suke. Kuma duk da na karanto masa to ga sharuɗan da malama suka sa kafin mutum ya ijtihadi, shin wannan da dakta ya ce ya yi ijtihadi ya cika su? Kaga ya ce shi bai sani ba, amma ya yadda da abin da dakta ya faɗi, kuma ba shi da ilimin da zai gamsar da ni cewa wannan ya kai ya ijtihadi. To kaga ta nan babu bambanci da 'yan ɗariƙa. To wannan muke gudu. Kaga yanzu shi a wajen wannan, shi wannan bin Muhammad ɗin nan mujtahidi ne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi, saboda dakta ya faɗi. Mujtahidi ne saboda dakta ya faɗi. To ta nan ne ɗan uwa nake cewa duk munin mutum in dai zai fito yayi irin da awar dakta, to shi ɗin ya kai ko menene ma. Ta nan ai waje yin yake. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum Malam Muhammad, ina ganin daga kai na gaba ai kira ba zan sauke dan mun sha wahala kan karatun, amma masha Allah. Amma ga wani nan yana kira, ya haƙuri zan ɗan sauke ka in ɗauke shi. Ta yi ko yana da abin da zai ɗan ƙarar da mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah.
Akarmakallahu, da wa muke magana? Barka da zuwa.
Kana magana da Yaji Makanike Madiri ga nan jihar Bauchi.
To sani da zuwa ɗan uwa. Na'am.
Lalle abubuwan da kake, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
Kai ma Allah ya saka ma.
To amma gaskiya magana, kana ji ko malam?
Na'am, ina jin ka.
Kana ji malam?
Na'am, ina jin ka.
Wannan abubuwa da kake tattaunawa kai, da ce za ka samu wasu daga cikin abokananka ko ɗaliban ilimi dai irin ka wanda suke da ƙoƙari irin wannan abubuwa, gaskiya da hankalin mutane zai ɗan fi kwanciya kai abokinka ko ɗan Kano ne. Ya zama na cewa dai ba kai kaɗai za a barka da wannan abu ba, kai kaɗai yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, sauran hira su dinga sharing, ko ba gaskiya ba?
A ban ji abin da wai kace ba, kamar me, kamar me?
Na ce ya kamata malaman sunna su tashi su tsaya su yaƙi wannan abun da gaske ne, ba wai mutum da ya kamata a bar masa wannan fada ba, gaskiyar magana. Saboda abu ne wanda yake ƙoƙarin shigowa cikin tafiyan sunna, babu wani tafiya, babu wani maganan da yake ɗaukakuwa kamar ka fito ka ci mutuncin wani kawai. To yanzu da ka ga followers suna ta comment, suna maka addu'a, suna kuma yaɗa magana a social media.
Na gane.
Yau in ka fito ka ci mutuncin wani babban malamin da ake ganin mutuncinsa, yanzu da aka ga ana ta ni an yi wannan abubuwa, an yi ɗaliban ahli sunna ne suke wannan abubuwa.
A ɗaliban ahli sunna ne mana.
Ya Ya kamata ba wallahi tallahi malaman mu su tsaya su nutsu ba. Wallahi kar wannan followers su kai su boro su bar su ba.
To Allah ya
Yau babu malamin da ya tsira ce su manyan manyan malama ya ce wai ra'ayin sai faɗa kawai a bar duk abu, duk bayanin da ya yi na ilimi sai a watsar da shi, a ce wai maganar manzon Allah kawai yake so. To maganar manzon Allah zai yi ne ba maka bayani ba.
Allah ya sa mu dace. Nan dan uwa, kana ji wata gaba da ka faɗi, kana ji, wai na cewa ko bai kamata na yi ni kaɗai ba, kada ka ruɗu da wannan. Kuma ni ma ban ruɗu da wannan ba. Kuma ka san wani abu, wato kawai abin da ni na fahimta, kana ji, wato duk waɗanda ka lissafo ko kuma ka ce ya kamata su dinga sa baki, kawai abin da na fahimta, kana ji, wani fahimta ne muka saba da su. Kowa za ka ji abin baya yi masa daɗi.
Malam Alkanawi.
Tsaya, ina zuwa.
Malam Alkanawi, kana ji?
Ina jin ka. Wato amma kana jin kila ba za su iya fitowa ba ne su yi. To ni gaskiya ni zan iya. Kila wa'insu daga cikinsu suna tsoron zagi, tunda na ji an ce akwai masu zagi. To kaga kila ko tsoron wannan ka a zage ka, kada a ci mutuncin ka, su ya sa sauran malaman da ka lissafo kila su ki sa baki.
Dazu Malam Aliyu ma da muke ganin sa shi ma da sauran dan tarbiyya jikin sa, shi ma da tana jina ta zagi.
Kai. To Allah ya kyauta.
To amma kana ji ko magana ɗaya zan rufe da shi, kana ji?
Na'am.
Yawwa, a 2016 akwai wani abin da ya faru a jihar Bauchi wanda ba mamaki lokacin social media ba ta zafi haka ba.
To amma akramaka Allah, kana ji, saboda kada mu sauka daga topic ɗin abin da ya faru, kana ji? Dan mu yi a gurguje.
A topic ɗin ne, kana ji?
A abin da ke faruwa, kana ji? Dan wato muna so ne mu tafi da fa'ida, kaga wani da ya hawo ma, ai mun samu fa'ida. Wato saboda irin wannan surutan shi yake ba wa jahilai damar zagi. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Irin wannan surutan shi yake ba wa jahilai damar zagi. Amma yanzu da muka tsaya muka ce tabbas shigo da barna ne cikin tafiyar sunna. A kalli wannan bin Muhammad ɗin tantirin jahili, a alakanta shi, a haɗa shi, a yi muƙaranarsa da Malam Abubakar Gumi, a ce kuma wai ijtihadi yayi.
Gaskiya ne. Wannan kuskure ne gaskiya.
Yawwa, muka karanto sharuɗa na ijtihadi.
Haka ne, kuma shi ma dakta ya san su.
Yawwa, to amma kaga dakta ai bai yi amfani da su ba, shi yasa ai muka ce wato in dai kana tare da dakta ko kana irin salansa, to duk ka'idodi na malama yakan ajiye su a gefe, sai ya amfani da abin nan ɗinsa. To kaga shine to Amma saboda kana ji yanda ai kake faɗi ana zage-zage, wallahi ba na ji ana zage-zage, ni dai abin da ke gabana karatu.
Wannan gaskiya ne.
To kaga shi yasa wani ma in yi zagi ni ban ji ba, in kai ka zo ka kawo min, kaga yanzu kai ne ka iso min da zagin sa zuwa ai gare ni. To ni kuma ba na so gaskiya, kana ji, ni a samun wani abu.
Wannan haka ne.
Idan ina so na ji zagin zan gani.
Amma dai gaskiyar magana ne, shawarin da nake baruwa dai, gaskiyar magana, abokanan ka irin su Malam Kake, su Malam Adam Abdullah da sauran dai maluma da suke cikin ƙasar nan, irin ku wanda aka san su a social media, wallahi tallahi ya kamata su a yi in ma muƙabala za a kira a yi sha ya da sauransu, duk inda ya kamata a kira mutum ya zo ya kare wannan mummunan aƙida da ake so a haddasa mutane.
To Allah ya kyauta. To amin, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, shine gaskiya, shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wani yana kira. To kamar yadda muke faɗi, irin wannan surutun yakan ba wa jahilai dama. Na kawo idan aka zo aka buɗe littafi aka yi karatu, ai mai shi in ya zo shi bai yi karatu ba, to kaga ga mai hankali zai ce to wannan wawa ne ko wannan jahili ne, shi ba karatu ya tsaye ba. Amma in ka zo kana surutu, kana ta sharhi, kana kawo wani abu kaza, wani abu kaza, to wannan ƙofa kake ba jahili ya sa baki. Ai abu ne na karatu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramaka Allah, da wa muke magana?
Kana magana da Salisu Muhammad Lawan.
To Malam Salisu Muhammad Lawan, ka bibiye mu, ka ji topic ɗin da muke tattaunawa.
Tsakani da Allah ban bibiya ba. Amma dai na saurari wancan bidiyon da ya gabata.
Wani bidiyo kenan?
Wanda kusan Wannan ɗori ne akan wancan wanda aka yi tsokaci a taƙaice, ka ce za ka ɗan yi maganganu, bayanin ya tafi cewar zuwa aka ɗan kawo wasu maganganu na Dr. Idris Abdulaziz.
To yadda za a yi, kana ji, tun da baka ji zaman ba, ina ganin tsayan ɗan matar sa kila akwai fa'idar da za ka ba mu. Wannan topic ɗin, kamar yadda ka gani, shine zama na farko, halka ta farko kenan. Abin da muka tattauna a cikinsa shine mun danna bidiyo na wani yaro, ina jin ka san shi, bin Muhammad, ko in ce na wani jahili da ya ce da mai hoto gwara mazinaci. Kuma mun danna bidiyonsa da ya kama sunan Alkali Zariya, ya ce masa kafiri ne. Aka ce me yasa ya kafirta shi? Da ya ji ya zo yana ba da hujja. Yau da ya kafirta shi. To sai kuma muka ji dakta da ya zo magana akan waccan magana ta yaron, sai ce ijtihadi yayi. Sannan sai ya je gaba ya ce kamar yanda Mala Abubakar Gumi ya yi ijtihadi, ya ce siyasa ta fi sallah. To mu kuma sai muka zo muka yi karatu, sai muka ce gaskiya yaron nan bai kai matsayin yin ijtihadi ba a ilimance kenan, a shar'ance kenan. Muka kawo sharuɗa na ijtihadi da kuma iliman da mutum zai mallaka kafin ya ijtihadi. To sai muka ce dakta ya buɗe baki ya ce ijtihadi yaron yayi, to cutarwa ne wa tafiyar sunna. Don wani yana ɗaukansa jahili, to wani zai ɗauke shi mujtahidi, kamar yadda wani da ya hauro kafin ka da ne masa bayani ya ce shi ba zai iya gamsar da ni cewa yaron nan ko wannan jahilin bai kai matsayin mujtahidi ba, amma ya yadda tunda dakta ya faɗi. To shi yasa kai ma yanzu za mu so mu ji ra'ayinka, ko in ce fahimtarka. Ai ka san ijtihadi dai ko?
Eh, a yanda aka zubo bayanan ba, tabbas duk wanda ya fahimci karatu, bayan da za a ce kowa da ku iya yin ijtihadi, musamman da wanda ya yi karatu mai zurfi da wanda kuma bai yi karatu mai zurfi ba.
A abin da na tambaye ka, kana ji, kamar kai yanzu ai ka san ijtihadi.
Ban san shi ba gaskiya.
A to kaga bai kamata ka tsoma baki ba. Allah ya saka ma da alkhairi. To kaga da a ce ka sani ne, to da sai mu baka dama sai ka faɗi ra'ayinka cikin topic ɗin. Shin wannan da dakta ya ce ya yi ijtihadi, ya kai ya ijtihadi ko bai kai ba? To ka kai baka san
Amma ina da daman uzuri dan yi magana akan wani abu da yake da nake ga kamar zai fa'idantar din, kamar yadda kai ma kai
akwai waɗanda suka zo suna ta bayani, kana ji, ka bari kila a halka ta biyu.
Ni ba zan yi wannan ba insha Allah.
A kila a halka ta biyu, kana ji, topic din ma ko wani abu da kake so ka tattauna kila ya dangance shi, ka bari sai a halka ta biyu. Yanzu kawai mu abin da muke so mu fitar kenan. Shin wannan jahilin ya kai ya ijtihadi? Shin dakta yayi daidai da ya ce yayi ijtihadi? Shine kawai abin da muke so dama kai baka san ijtihadi ba.
To ba matsala, Allah Na gode, Allah shiryar da mu gaba ɗaya.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda nake faɗi, wato irin waɗannan barnar da za su yi wa tafiyar sunna nan gaba, wallahi ba ƙarama ba ce, sai ta fita yan bid'a wallahi. Da wannan wawancin nasu dai da jahilcin nasu, shi yasa wasaƙa su, saboda suna zagin wa'insu, suna cin mutuncin wa'insu, kuskure ne. In da wani yana ɗaukan su jahili, to in ya ji irin su dakta suna wasaƙa su, sai ya ɗauka hakan ne, ba jahilai ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka.
Mala alkan an lafiya, ya gajiya?
To wallahi alhamdulillah, da wa muke magana?
Mai aiki, kana magana da Abdullahi daga nan Damaturu, Yobe State, Yobe State, Damaturu.
To Mala Abdullahi, barka da zuwa, ya wajen, ya gida?
Alhamdulillah, ya aiki?
To wallahi alhamdulillah. Mala Abdullahi, ka ji karatun da muka yi?
Na ji karatu malam. Zan yi ɗan yi bayani akan wannan yaron da ya yi posting Da ya magana akan har kai magana akan posting ɗin yaron nan da ya yi.
Wani yaro ne na yi magana akan posting ɗinsa? Anya ku ina jin baka bibiya ba. A'a, ban yi magana akan posting.
Na bibiya.
A yanzu haka?
Eh, ai akwai wani wanda ya magana akan Alkasim Hoto, har kai ƙarin bayani a kansa.
A wannan ba shi ne wannan ba, ai wannan Malam Anwar ya yi. A yanzu wanda muke akan shi abin da dakta ya faɗi ne, ya ce wannan bin Muhammad ɗin ijtihadi ya yi, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi. To kaga mu ɗalibai ne a ilimi, kallon irin wa'annan jahilan a ce sun yi ijtihadi barna ne wa tafiyar sunna, za su ci gaba da barna kuma. Kai yanzu ka san ijtihadi, Malam Abdullahi?
Eh, ana ijtihadi shine
A'a.
Ana fahimta.
Kai ka san ijtihadi? Eh, na san ijtihadi. To in na ce ma kuma me ijtihadi, sai ka ce kaza ne. Ka san ijtihadi kai?
A ban san ijtihadi ba.
A to kaga bai kamata ka sa baki ba. To Allah ya saka ma da alkhairi. To muna bayani ne akan ijtihadi. Kaga da ka san shi, to in ma ka goya wa dakta baya, in ma ka saba masa. Eh, to ka kai baka san ijtihadi ba. Allah ya saka ma da alkhairi.
Na ji kudubar da dokta yayi ne akan shi malamin. Ina son yi inda
Ina ganin akaran kallawo ne na sauke ka. Shi yasa wato ko da a ce zaka goyi bayan abin da muke, in ka sauka daga kan layin karatu shine ke ba wa wawaye jahilai daman magana. Shi yasa ka yi haƙuri. Eh, muna so ne mu fitar da natija, jama'a su gane shin an sa son zuciya a cikin abun ko gaskiya ake faɗi. Za kuma a gane haka ne ta abin da aka faɗi, ta abin da ke cikin littattafai, sai a auna a gani shin abin da yake cikin littattafai ne aka faɗi ko a'a wani abu aka faɗi. Shi yasa ka fahimce ni sosai. Ni ba wai ko dole sai ka zamanto tare da ni ba, a'a, ina yi ne don al'umma su fahimta su fa'idantu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, ko dai ka kashe wacce kake ji a gefen ka ko ka rage ƙara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na muna jin ka.
Yawwa, an lafiya, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah dan uwa, da wa muke magana?
Yawwa, kana magana da Usman bin Dayyab As-Salafi.
To Malam Usman, barka da zuwa. Ya gida, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah. Ai malam, tunda na ji ka ce as-salafi, to kai kana da abin cewa cikin tattaunawar tamu. Tunda ka ji mutum.
Eh, gaskiya ina da abin cewa sosai a cikin wannan tattaunawar da kuke gabatarwa yanzu yanzu nan.
To masha Allah. Kana tare da mu cewa wancan jahili ne, bai kai matsayin ijtihadi ba ma kenan, da dakta ya ce yayi ijtihadi ba daidai ba ne, ko kuma kana tare da dakta?
Gaskiya ne malam, ai wannan kusan ma abin dariya ne.
Abin dariya.
Da duk wanda ya saurari kudubar dakta da ya yi wannan juma'ar, gaskiya ni abin ya bani mamaki sosai.
Mamakin me? Da ya ce wancan ya yi ijtihadi?
Yawwa eh, saboda mutumin da baya iya jan Alkur'ani daidai, baya iya bambance fa'ili da maf'uli, bai san na'ati da man'uti ba idan yana jan baki wajen karatu, har shine za a zo a nasabta shi da cewa wai yayi ijtihadi wajen fitar da wata magana. To kaga wannan kam gaskiya abun kunya ne da abun dariya ma a wajen yan uwa mu a wajen mu ɗaliban ilimi da ta ce ba ina da babba kamar sai ina faɗa irin wannan maganganun.
To amma ka san wani abu?
To gaskiya shi ne.
Wato abin da na fahimta, kana ji, wato kamar ni abin da na fahimta, amma fahimta ta ce kamar dakta in dai zaka goyi bayansa shi duk jahilcinka, to sai ya nasabta ma karatu. Ni abin
gaskiya ne wannan.
Fahimta ta ce, kuma kaga ga dalilin karara, saboda wannan duk ɗalibin ilimi ya san wannan mutumin bai kai matsayin mujtahidi ba, kuma bai isa yin ijtihadi ba, har a alakanta shi da Mala Abubakar Gumi, a ce kamar yadda Mala Abubakar Gumi ya yi haka shi ma yi ijtihadi. Kaga ina ganin ba a yi Mala Abubakar Gumi adalci ba. Mala Abubakar Gumi ai malami ne, In ma an ce ya yi ijtihadi, to yana da ilimin ijtihadin.
Kaga malam, kamar yadda kai wannan magana, ni na bibiye shi sosai wannan malami, na bibiye shi hatta ta WhatsApp, na so mi magana da shi, ya ki ba da dama.
A ai tsaya ka ji, kana ji?
Irin zantuka.
Ai tsaya ka ji, kana ji? A TikTok yana zuwa gidana, amma bai taɓa hawowa ba.
Ina jin ka, malam.
A ƙasa zai zauna ya yi ta Amma bai taɓa hawa ba.
Gaskiya ai ba zai hawo.
Tun sanda na haska shi.
To ai malam, Kamar na taɓa jin karatun da kai masa gyara akan maganar kamar hurbatul haja ɗin nan da yake yi na wajen Wallahi ina faɗa, na taɓa faɗa masa, na ce kai yanzu mutumin da za ka zauna Qur'ani gashi a rubuce da takarda a gabanka da wasali baka iya karanta daidai, amma har za ka zo manyan malamai ka dinga yi musu naƙadi, wanda yanzu idan ya zauna a makaranta kai firamare ma yana buƙatar a ƙara jaddada masa wasu abubuwan wajen karatu.
Khutbatul haja, na'am.
Amma shine zai fito wa wasu manyan malamai na kadidika. Wannan abin ni kaina yana ci mun tuwa ƙwarya, malam.
Mujtahidi ne fa a wajen dakta fa, ijtihadi yake yi.
Ai malam, afuwan, ina jin dakta zai saurari wannan abin yayi haƙuri. Akwai matsala wanda duk wanda yake goyon bayansa akan kowace kadiya ce, zaka ga shi a wajensa babban malami ne, amma idan ka saba masa duk karatunka zai kasa da kai, ya jahiltar da kai.
Gaskiya na yadda.
Ka fahimta, malam?
A na yadda, saboda kana ji hakan ya taɓa faruwa ga wani Abdurrahman Isa Gaya.
To wannan
Gaskiya ne, na yadda.
Na mu tabbas na saurari karatunka akan wannan, na saurari karatunka.
To amma malam As-Salafi, da Allah da Abdurrahman Isa Gaya da wannan, wanne ne ayyafu wani kai a wajenka?
Kai malam, ai ba hadi. Ai malam Abdurrahman ɗalibin ilimi ne cikakke, kuma wanda yake iya duba littattafan magabata ya karanta har ya janyo ya fassara, kuma insha Allah ɗalibin ilimi idan ka saurare shi zaka gamsu da abin da ya karanta.
Oh, wato amma to amma shi ai dakta ya nuna cewa kamar shi ba malami ba ne, ya ma ai faɗi. Kai, Allah ya samu dace. To dan uwa, Allah ya saka ma da alkhairi. Kai Allah.
To da suka gaba akan wannan matsala tasu da ta sawo.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kada ya mutu. Eh, ku yi haƙuri, Allah ya sa kai ya mutu ya ɗauki. To ina ganin za mu tashi haka. Eh, za mu tashi. Allah ya sa kai ya mutu. To ina ganin za mu bashi zuwa ƙarshe kenan, wanda na ga ya kusa ya mutu, ya kusa ya mutu, kada ya yi mana irin na ɗazu ya katse. A gurguje ku yi haƙuri, zan ɗan ƙara ɗan yin ta'aliki, ko in ce ƙara danna abin da wato na faɗi, domin saboda mu yi talhisi sannan sai mu tafi. Kamar yadda kuka ji na sa muku kuma na faɗi, wato wancan tantirin jahili ne, wallahi bai kai ya yi ijtihadi ba, ballantana dakta ya haɗa shi da Malam Abubakar Gumi. Kuma dukkanin mai son gaskiya kuma ɗalibin ilimi mai adalci ya san dakta bai yi daidai ba kamanta ma wannan mutumin ko wannan jahilin da Malam Abubakar Gumi, Allah ba daidai ba ne. Kuma duk mai son Allah zai zamanto tare da ni cikin wannan batu. Malam Abubakar Gumi fa, wannan yaron ba kuma. To amma ba matsala, tsaya mu sa ku ga abin, sai mu ɗan ƙara wannan, sai mu je kuma sai mun zo halka ta biyu. Tsaya mu ji.
Da Allah mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukar hoto.
Mujtahidi kenan, amma a wajen Dr. Idris.
Da Allah mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukan hoto.
To tsaya mu ji meye yayi. To tsaya mu ji dakta ya faɗi me yayi.
Magana ta biyu da yake cewa sharrin hoto ya fi na zina.
Ga shi ga Malam Abubakar Gumi.
Hatsarin hoto ya fi na zina. To wannan ishihadi na irin nasa. Kamar shi Abubakar Gumi ya taɓa ishihadi, yake cewa siyasa ta fi sallah. Ishihadi ne.
Ijtihadi. To tsaya mu ji a ijtihadin nasa ya kafirta wannan.
Iru wai waye suna wancan mai wasa da addinin? Alƙali, wai mun kafirta alƙali. Eh, mun kafirta, amma ba da abin da kuke nufi ba.
Alkali ko jahili ka tambaya ya san wasa yake da addini. Wanda ya wasa da addini mai hukuncinsa? Ba shi da wata uzuri a wajen Allah. Ba ku karatu bane, ku je ku karanta suratul Tauba mana. Muna ba su karatu ba, sun tsaya suna ta ɗimin jiki. Ku je ku karanta suratul Tauba. Fadin Allah madaukakin sarki: abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taduru qad kafartum ba'da imanikum. Mu a wajen alƙali wasa yake da addini, izgili yake da addini.
Wallahi ya kafirta shi, ya kafirta shi, ya kafirta shi wallahi. Mujtahidi, wala mujtahidi ya kafirta shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Wannan dakta ya kalla ya ce masa mujtahidi. Tsaya mu ji wata aya da ya janyo ta Alkur'ani ku ji. Sai mu karanta shurutul ijtihad, mu ƙara maimaitawa sai mu tashi. Tsaya ku ji ayar. Tsaya ku ji ayar.
An ka samu ɗan ɗariƙa kuna magana akan maulidi, zai kawo maka hujjoji ko? Yau ya ce hujja aya kaza ce, fa bizalika fafrahu khairan mimma yajma'una.
Ita ce wata fitinar da muke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujtahidi kenan, fafrahu. To menene ijtihadi? Daga ƙarshe sai mu rufe kuma. Menene ijtihadi da haddakta ya dubi wannan tantirin jahili ce kuma kamar yadda Malam ya ce, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi. To menene ijtihadi? Kamar yadda na karanto cikin wannan littafi Ghayatul Ma'mul fi sharh al-bidayati fil usul, cikin shafi na 505, cikin ba Allah ya sa kai ya katse, yana ɗaukewa ne, ku yi haƙuri, Allah ya sa kai ya katse. Kamar yadda na faɗi cikin wannan littafi Ghayatul Ma'mul fi sharh al-bidayati fil usul, wato cikin wannan littafi cikin babi na 505, cikin babi na 10, shafi kai na 505, cikin wannan littafi mai suna Ghayatul Ma'mul fi sharhi bidayati fil usul, malamin ya kawo ta'arifi na ijtihadi kuma ya yi sharhi kan wannan ta'arifin, wanda gashi malam ya ce al-ijtihad wa taqlid, ijtihadi da kuma taqlidi, ya ce wa fi sab'atu dawabit, a cikin sa akwai ƙa'idodi guda bakwai. Ad-dabit al-awwal, ƙa'ida na farko, ya ce al-ijtihadu shine ijtihadi, shine ijtihadi. To menene wannan ijtihadin? Sai ya ce bazlul alim al-mu'ahhali wus'ahu fi istinbat al-hukm ash-shar'i. Yace shine malami, ba jahili ba fa, malami wanda yake da malaka, yake da cancanta ya baza ƙoƙarinsa, ya baza ƙarfinsa fi istinbatil hukumi shar'i, cikin zaƙulo hukuncin shari'a. Wannan shine ijtihadi. Malami wanda yake da cancanta ya baza ƙoƙarinsa, ya research, ya shiga aya, ya danna nutso a cikinta ta hanyar wa'yansu ilimai da ya tafi tare da su cikin ayar, ya fitar da hukunci na shari'a. Wannan shine ijtihadi, wanda dakta ya ce wancan jahilin yayi, amma malami ne yake yi a wajen malama, kuma malamin ma wanda yake da cancanta. Zai mallaki waɗansu abubuwa ne kamar haka ya kasance ya cancanta. Gashi cikin dai matanin wannan littafin Albidayatu fi usulul fiqh, in ka duba gashi malam ya kawo cikin shafi na 25 cikin dai wannan babi da ke magana akan ijtihadi da kuma taqlidi, wanda gashi ya ce shurutul mujtahidi tis'atun, sharuɗa na mujtahidi wanda zai yi a ce yayi ijtihadi, malam ya ce guda tara ne. Na farko al-islam, musulunci. Na biyu at-taklif, mutum ya kasance baligi mai hankali.
Na uku, an yakuna aliman bil qur'ani, ya kasance ya san alqur'ani. Na uku kenan. An yakuna aliman bil qur'ani, ya kasance ya san alqur'ani. Wannan jahilin bai san alqur'ani ba. Tsaya kuma ku ji.
Da
Eh, bai san alqur'ani ba, za ku ji.
Kuna magana akan maulidi, zai ga maka hujjoji.
Za ku ji bai san alqur'ani.
Yau ya ce hujja aya kaza ce, fa bizalika fafrahu khairan mimma yajma'una. Da in ka samu dan dariƙa kuna magana akan maulidi.
Kun ji ko? Amma malam ya ce an yakuna aliman bil qur'ani, ya kasance ya san alqur'ani. Wannan jahili ne, wala bai san alqur'ani ba. Fafarahu khairan mimma yajma'una. Amma malam ya ce sharaɗi na uku, an yakuna aliman bil qur'ani, ya kasance masanin alqur'ani. Na huɗu, an yakuna aliman bis sunnati, ya kasance ya san sunnan manzon Allah. Can fa an yakuna aliman bil qur'ani ba iya karanta shi ba kadai, da sanin ahkam nasa, an gane, da kuma sanin tafsiri na alqur'ani, ya haɗa kuma da sanin asbabun nuzul duk gaba ɗaya. Inda aka ce an yakuna aliman bil qur'ani ɗin nan, amma karanta shi ma bai iya ba. Mujtahidi kuma sai ya san alqur'ani. Sannan na gaba, na huɗu, an yakuna aliman bis sunnati, sai ya kasance ya san sunna. Wannan ya san sunna ne? Ba wai sanin sunna ba ma, malam ya ce mumayyizan sahihaha min saqimiha, sai ya iya tantance ingantaccen sunna da sunnar da bata inganta ba. Sa'annan ba nan zai tsaya ba, an yakuna aliman bil lughati al arabiyyati, ya kasance masanin yaren larabci. Wala wannan jahili ne, nahmadahu ne fa. Innal hamdalillahi nahmadahu, nahmadahu shine fa. Shi kuma mujtahidi da har za a ce yayi ijtihadi, an yakuna aliman bil lughati al arabiyyati, ya kasance masanin yaren larabci. Wannan jahili ne, bai sani ba. Na shida, an yakuna aliman bi usulil fiqh, ya kasance masanin usulul fiqh. Wala wannan bai san usulul fiqh ba, jahili ne kinni. Amma mujtahidi dole ya san usulul fiqh. Ba nan zai tsaya ba, an yakuna aliman bi masailil ijma'i, ya kasance masanin masail da aka yi ijma'i akai, saboda shi din kada ya yi ijtihadi ya fito da saɓanin ijma'i, shi kuma ijma'i ba a saba masa. Yana daga cikin al'adilla al-muttafaqu alaiha, daga alkitaba as-sunna sai al-ijma', sa'annan al-qiyas inda al-jumhur. Wayannan su ne al'adilla al-muttafaqu alaiha. To dole mujtahidi ya san masail al-ijma'. Wala wannan bai sani ba, wallahi bai sani ba. Sannan ba nan ya tsaya ba, an yakuna aliman bin nasikh wal mansukh, ya kasance ya san an-nasikh, ayar da ta shafe, wal mansukh, da ayar da aka shafe. Ya san wannan aya ta shafa waccan ayar, ya san wannan hadisin ya shafa wancan hadisin. Kafin ya yi ijtihadi, har dakta ya kirawo shi da ijtihadi yayi, har ya kira shi da mujtahidi, dole sai ya san annasikh da almansukh. Ba nan zai tsaya ba, an ya kuna za zaka'in wa fitnati, sai ya kasance mai kaifin ƙwaƙwalwa. Ba a samun mujtahidi olodo da kiki, jahili, mara hankali, mara tunani, ba a samu. To kaga wa'annan su ne shuruɗul ijtihad. Wanda bai cika wannan sharuɗa ba, ko da ya faɗi wani abu, to ba za a ce yayi ijtihadi ba, kamar yadda dakta ya ce yayi ijtihadi, sai da a ce yayi jahilci ko yayi hauka. Wannan magana kuma jahilci yayi, amma ba wai ijtihadi ba, saboda ba a karɓar ijtihadi daga wanda ba ma'abocin ijtihadi ba. Shine yanda malam ya kawo a nan, bayan ya kawo abubuwan da za a cirata a cikin wannan ta'arifin da ya ce Bazlul alim al-mu'ahhali wus'ahu fi istinbat al-hukm shar'i. To da ya zo na biyu, abin da ya ciro daga cikin ta'arifin ya ce an yakuna al-bazilu juhudahu mujtahidan. Wanda ya baza ƙoƙarin nasa, ya baza iyawar tasa, ya baza ƙarfin nasa, ya kasance mujtahidi ne. Wancan kuma jahili ne, ba mujtahidi ba ne. Sai ce fa'iza kana min ghairi ahli al-ijtihadi fala yuqbal. In ya kasance ba daga ma'abota ijtihadi ba, malam ya ce fala yuqbal, ba za a karɓa ba. Amma dakta ya karɓi ijtihadin sa, kuma ba shi daga cikin ahlul ijtihad. A ka'ida na karatu kenan, a ka'ida na ilimi kenan. Shi yasa kiransa da dakta yayi na cewa yayi ijtihadi, mujtahidi ne, saboda damun ba mai ijtihadi ai sai mujtahidi. Cewa yayi ijtihadi, dakta kuskure yayi a nan, ko kuma a'a, lura da yanda yake cin mutunci, yake zage-zage shi a wajen dakta, cewa to wannan shine ijtihadin, ko wannan shine ala ta ijtihadin. Wa'annan ilman da muka karanto, tunda ba shi da wa'annan ilman dai, ba su da shi, ba shi da shi. To kaga kila a wajen dakta wannan kafirtawa ne da zagin wane da cewa kaza da zage-zage a wajen dakta su ne wa'annan ilman da malama suka zuba kafin mutum ya kasance mujtahidi. Shi a wajen dakta wa'annan ilimin su ne wannan zage-zage da wancan bawan Allah yake. Ta nan ne har ya kai matsayin mujtahidi a wajen dakta. Wannan shine abin da muka bayyana cikin wannan karatu. Da haka lallai shigo da irin wannan wawayen jahilan nan har ana ƙoƙarin ba su kariya su jahilci, a ce ijtihadi suka wala barna ne wa tafiyar sunna. Ba za a gane barna ba ne sai nan gaba. Irin zage-zage da wa'annan suke yi barna ne cikin tafiyar sunna. Ba ijtihadi ba ne, hauka ne, shirme ne, jahilci ne. Kuma wannan shine magana gaskiya, daga ita ba wata. Wannan halka ta farko kenan, insha Allahu ma da halka ta biyu. Da abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne to Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah kuma ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.